Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai taskar tamu za ta yi batu ne akan ziyara da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya kai wa shehin malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya a jihar Bauchi, wato Ashek Ɗahiru Usman Bauchi, da kuma babban malamin nan na hadisi ɗan asalin Maiduguri, wato Ashek Sale Maiduguri, wanda dai suka tattauna batutuwa kuma ƙarshe suka yi wa ɗan takara addu'o'i kala daban-daban na fatan samun nasara a wannan zaɓe da za a kara tsakaninsa da shauran jam'iyyu kamar jam'iyyar adawa ta APC da kuma jam'iyyar AA Alliance da jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar Labour Party da shauran jam'iyyu da za su fafata a kakar wannan zaɓe ta bana, wanda zai kasance a ranar 25 ga watan biyu shekara 2023, wanda ake fatan Allah Ubangiji ya bawa mai rabo sa'a a wannan karawa da za a yi. Kazalika cikin wannan zama dai za mu iya gano cewa Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya zaɓi ya kai ziyarar ne duba da yadda ƙungiyar wato Izala ta harhaɗe kanta wajen marawa Bola Tinubu baya wajen zaɓen shugabancin ƙasa. Hakan ce ta saka Atikun ba shi da zaɓi, ala tilas ya haɗe kai da kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya da shauran ɗariƙu domin ganin wato Bola Tinubu ya haɗe kai da ƙungiyoyin wato Izala da shauran wasu ƙungiyoyi da suke mara musu baya na Salafiya. Hakan ya saka shi kuma ya zaɓi haɗe kai da 'yan ɗariƙu domin dai kar ya bi babu, tunda bai samu wa'yancan ɗin ba ya riƙe wa'yannan, tunda su ma suna da dubban magoya baya a faɗin duniya. Kamar yadda kuke gani dai, an samu wannan zaman ne tsakanin ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP da kuma Sheikh Ɗahir Usman Bauchi da Sheikh Sale, wanda aka samu tattaunawa akan al'amarin da ya jibanci wannan zaɓe mai zuwa. Kazalika kamar bidiyo na farko da muka samu ku, za ku ga yadda malaman suka yi wa Alhaji Atiku Wazirin Adamawa addu'a na fatan samun nasara da fatan kawo abin da ake buƙata. Ba wai iya Alhaji Atiku Abubakar ɗin ba kaɗai, shi kansa Bola Ahmed Tinubu da sauran wasu 'yan takarkaru sun kai wa musamman Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi irin wannan makamanciyar wato ziyarar, wasu su har jihar Bauchi, wasu kuma sun same shi a Abuja. Amma dai abin da ake gani shine wannan zaɓen zai ba da wani yanayi na daban ta yadda ake ganin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da shauransu za su marawa Alhaji Atiku Wazirin Adamawa baya a wannan zaɓe, yayin da ƙungiyoyin Izala da Salafiya su ma kuma za su marawa Bola Ahmed Tinubu baya a wannan zaɓe, wanda kuma dai Allah kaɗai ya san wanda zai nasara, wanda dai ba a iya yankewa domin mulki na Allah ne kuma shi yake ba da shi ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. A matsayinmu na mutane, abin jira mu gani shine yadda wannan al'amari zai kasance da kuma fatan a yi wannan zaɓe lafiya a kuma wanye lafiya. Al'umma, za mu so mu ji naku ra'ayin game da wannan ziyarce-ziyarce da 'yan siyasan mafi akasari suke kai wa manyan shehunnai da manyan malamai domin neman tabarraki, neman addu'a da neman goyon bayan masoya da magoya bayan su. Shin a wannan taki za mu ga dai tasirin irin wannan al'amari, duba da ganin ƙungiyoyin guda biyu sun saɓa wa juna, yayin da wasu suka yi gabas, wasu suka yi yamma? Amma abin jira mu gani, ku ne za ku tantance mana waɗanda suka fi yawan mabiya, waɗanda kuma suke da dubunnan mabiya a faɗin Najeriya, wanda kuma za su iya kataɓus wajen taɓuka wani al'amari wajen wannan zaɓe da za mu shiga kakarsa a ranar 25 ga watan biyu shekara ta 2023. Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a, ya Ba kuma Najeriya shugaba na gari wanda zai ji tausan talakawa ya kuma taimake su.